Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sa'annan muna shaida Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. Yan uwa masu girma, al'amari na tsaro al'amari ne mai girma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanin tsaro da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Annabawa dukkaninsu sun yi kira, sun yi addu'a, sun yi aiki domin a samu tsaro a cikin al'ummarsu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa wanda Allah ta'ala ya ta buga misali da shi wajen neman tsaro a Makka, saboda girman Makka da matsayin Makka da bambantan Makka da kowane irin waje, ake buƙatan a samu cikakken tsaro a Makka. Annabi Ibrahim ya yi addu'a a surori daban-daban, daga cikin Suratul Baqara da yake cewa, ya Ubangiji, muna roƙonka ka tsare mu, ka ba mu tsaro a wannan bigire na ƙasa, wato Makka. Sa'annan ka azurta mu da 'ya'yan itatuwa, wato abinci kenan. Domin Makka har yau za ka samu ba waje ne da wato tsaro ke tsirowa ba na abinci. Amma Annabi Ibrahim ya yi addu'a, Allah ya ansa addu'ansa. A cikin Ali Imran Allah ta'ala ya tabbatar da ansa addu'an Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Saboda haka akwai tsaro a Makka. Amma cewa yi ka amintar da wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, sai Allah ya ƙara, ya ƙara ya ce da wadda ba su yi ɗin ba a nan duniya. Shi yasa idan kaga kafirai suna samun tsaro a ƙasashensu ba sabon al'amari ba ne, Ƙur'ani ya ba da bayani. Allah ta'ala ce ba masu imani kaɗai zan ba mu tsaro ba. Ya ce man amana billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'ahum. Wanda suka kafirta ma zan ba su, zan ji da su daɗin duniya, in ba su tsaro su ji daɗi, gobe kiyama su koma cikin sa'ira. Saboda haka ba daidai ba dalili ba ne dan kaga ƙasashen kafirai suna samun tsaro har ka dinga tinƙaho da shi. Qur'ani yayi bayanin Allah zai iya ba su tsaro domin a nan su ji daɗi, gobe kiyama a kai su sa'ira. Amma mu al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'umman dukkanin annabawa, mu ana neman mana tsaro ne tun a duniya, sa'annan kuma tsaro a kabarin mu, sa'annan tsaro gobe kiyama, sa'annan a kai mu gida wanda ke tsararre babu tashin hankali a cikinsa. Wannan shine bambancin mu da su. Amma mu idan Allah ya ga dama sai ya ɗanɗana mana azaban rashin tsaro saboda abin da muka ƙirƙiro da hannayenmu, saboda azaban ta ƙare a nan. Amma Allah baya nufin mu da rashin tsaro sai dai in mun jawo da kawunanmu. Kuma cikin abin da ke jawo rashin tsaro shine a dinga shirka, mutane su dinga zuwa wajen bokaye suna tambayan sa'a, suna tambayan a basu makami, suna tambayan dukiya da matsayi a wajen bokaye ba wajen Allah ba. Wannan kadai ya isa Allah ta'ala ya hana al'umma tsaro. Kuma gashi ya yawaita a ƙasar nan. Kaga ana ɗaukan jarirai ana fidda idon mutane, ana tonon kabari a fidda wani shashi na jikin mutum don ana neman duniya. Wannan kadai ya isa musiba Allah ya addabe mu rashin tsaro. Idan ba haka ba, baya kamata tsakanin Abuja da Kaduna ba mu da wato ainihin wurare a ƙasar nan gabaki ɗaya wadda suke da masu tsaro wadda zai kai tsakanin Kaduna da Abuja. Duk an tsaron suna nan ne, manya-manyan tsaron suna ne. Idan ba a samu tsaro tsakanin Abuja da Kaduna ba, to duk Najeriya in ba a samu tsaro ba za ka ji mamaki ba. A ce kuma da rana ba da dare ba, a ce an tara hanya ɗaya biyu a rana ɗaya, to kaga akwai abin lura a nan wajen, akwai matsala babba. A kwashe mutane a shiga da su, an kwashe wasu ɗalibai. A riwaya na nuna cewa ɗalibai na a jami'a ta Ahmadu Bello 8 ko 9, riwayan suna nan, ana neman kuɗi miliyan bayan miliyan 270 kafin a sake su. Masu tsaron ma waɗansu an kama su, fyaɗe kuwa ba ƙirge. A nan hanyar ba wai ba Enugu ba. Kaga akwai matsala babba. Suna kaya abu ne wanda yake ya shafe mu gabaki ɗaya. Duk da su manya shugabanni, Allah ta'ala zai musu tambayoyi daban-daban daban-daban. Duk wani abin da zai jawo matsala wa mutanensu na shiga yanayi irin da yadda aka shiga, to shugabanni su tanadi jawabin da za su ba da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Saboda amana ne, babu wani shugaba da za a danka mashi jama'a ba a tambaye shi yaya tsaronsu ba. Domin shi yasa Allah ta'ala ke ba da ƙarfi ga hukuma ta iya kamawa ta karya ko ta murɗa ko ta ɗaure ko ta kashe, don ta ga cewa tabbas an samu zaman lafiya a ƙasa na tsare rayuka da dukiyoyi da addini da mutuncin mutane. Duk lokacin da aka samu saɓanin haka, duk yawan sallanka kana shugaba, duk yawan azuminka, sai ka yi bayanin wannan bigire wadda amana ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora akan shugaba. Shi yasa al'amarin ba ƙarami ne ba. Kullum zaka zamu ana ta bayanin nan, ana ta bayanin nan, ayi gaba ayi baya, ayi gaba ayi baya. To akwai matsala ba karama ba. Manzon Allah sallallahu ya himmatu da maganar tsaro. Shi yasa lokacin da Allah ya bashi nasara akan mutanen Makka, da ya tara su, ya tuna musu abin da suka yi can baya na kashe sahabbai, na ɗanɗana musu azaba, na koransa shi karan kansa daga Makka bayan sun yi niyan kashe shi. Ya ce, me kuke zaton zan muku a yau? Suka ce, ai kai mutumin kirki ne, kuma daga mutanen kirki ka fito, wannan kirkin mun san zai tabbata a yau. Annabi ya ce, ku je na yafe muku. Sa'an nan ina bayyana muku duk wanda ya je shiga gidan sarkinsu na lokacin bai ba musulunta ba, Abu Sufyan, Allah ya ƙara mashi yadda, domin daga baya musulunta, ya ce duk wanda ya shiga gidansa ya samu tsaro, ba za a taɓa shi ba. Wanda ya jefar da makami, ba ga makami a hannunsa ba yana yawo, to ya samu tsaro. Wanda ya je harami Makka ya shiga ɗakin Allah, shi ma ya samu tsaro, ba za a mashi komai ba. Kenan manzo Allah ya fara wa mutanen Makka bayanin tsaro, suna da tsaro, suna da aminci, ba za a taɓa lafiyarsu ba. Wannan shi yasa da yawan su a lokacin suka musulunta, saboda lokaci ne da ya kamata a azabtar da su, a ɗauki fansa abin da suka yi. Aka ce an ba su, an yafe musu, kuma suna da tsaro. Annabawa duka abin da suke nema a ba su tsaro. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, duk da musguna masa da ƴan uwansa suka yi, ƴan uba, lokacin da ya samu daula yana mulki, yana riƙe da tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya, ya ce a je a kwaso kowa cikin zuriyarsa. Suna shigowa da mahaifinsa da mahaifiyarsa, suna shigowa Misira, wannan Misiran, ya ce ku shiga da izinin Allah kun aminta. Da wannan ya soma musu bayani, suna da tsaro. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa tafiyan Qurayshawa da suke na neman arziki, neman abinci, ya ce da su idan suna neman arzikin da tsaro su bauta ma ubangijin mai wannan ɗaki, wato Kaaba, Allah Tabaraka wa ta'ala. Su bauta ma Allah, za a amintar da su daga yunwa, ba za su samu yunwa ba. Sa'annan za a amintar da su, ba za su samu tsoro ba. Duk wanda ya kama hanyar Kaduna yanzu a tsorace yake, ko ustazu ne, saboda matsala ce yanzu. Sai ga jirgi ya cika, jirgin ƙasa, a ta taruwa, a ta taruwa. Can ma yanzu an soma cuwa-cuwa, saboda an san kowa nan yake so ya bi. Sai ka zo a ce ma ba tikiti. Shi ma an buɗe wani ƙofa na fitina. To shi sa ƙasan nan idan ba a gyara ba, idan mu musulmai ba mu gyara ba, to Allah ta'ala ba zai gyara mana ba. Alkawarin Allah, in an tashi neman gyara sai ya gyara, amma idan aka bari komai ana yadda a gana ma, to ba zai gyaru ba, musamman abin da ya shafi tsaro. To laka ƴan uwa masu girma, kowannen mu ya ba da gudunmawa. Idan kana da labari na waɗansu, lallai ka tona asirinsu, ka samu lada wajen Allah. Kai koma me zai biyo baya, ka tabbata ka ambata, babu abin da ma zai biyo baya sai alkhairi. Jami'an tsaro muna da na sama, muna da na ƙasa, muna da na ruwa, muna da na iska, muna da na ɓoye, muna da wanda baka ganin su, yadda ka san aljan haka suke a cikin mutane, duk ana da su. Amma duk da haka a ce an kasa maganin tsaro. Kuma duk inda muka je waje sai a ce mun iya tsaro, mu kare mutane, mu dawo ana murna, ana ba mu abin nan, ana ba mu kyautayi na iya tsare mutane. To lallai akwai matsala babba, kuma akwai munafurci cikin lamarin. Allah ta'ala ya tsare mana rayuwarmu gabaki ɗaya, ya tsare mana yan waya, ya tsare mana musulmai, ya tsare mana ƙasar mu Najeriya, kuma ya mana mafita a cikin wannan lamarin.